Ana tashi kullum na kan kirayi wayar ta, sa'in nan tana ɗagawa kullum kamar tana yin sona. Akasi shi ne silan abin da ya faru tsakanina da ita. Lokaci kullum yana tafiya, hankali na kanta ya karkata. Sai kwatsam na ji an faɗa mini baba na ta yana tambayar ta. Ta fidda gwani a samari na ta a sanyo rana. Ina ta tunanin waya za a yi na ishe ta garin Lega. Lokaci ne kawai ina yin karatu jarabawa watan oga. Haka ne haƙuri ina yin kiran wayar ta, ashe layin naka. Sai kawai na jini an yi aure na ta tana ɗakinta. Soyayya ruwan zuma, in ka sha sai ka ba masoyi, ba wa gwanin ka na gane so shi ne asalin ƙauna. A kwana a tashi har shekarun ta guda 4 ne gidan aure. Karatu na lokacin ne na kawo zango na kare. Wata rana ne ina tafiya na ringa samun kira a jere. Ina ɗagawa na jiyo sautin muryar ta ne a kunne. Sai na yo sallama nake cewa wane ne yake kirana? Da jin haka sai ta amsa ta ce min ni ce masoyina. Ina jin muryar ta na ce mene ne ke faruwa? Ta ce aure na ya kare na yo ita mai suna. Daga nan muka ɗora a soyayyar mu ba batun rabewa. Wata rana na kai ziyara a gidansu don maganawa. Da mahaifina ta ya zo wucewa mun gaisa ya ce na turo. Da na je gida iyaye na sai suka ce da ni a'a. Soyayya ruwan zuma, in ka sha sai ka ba masoyi, ba wa gwanin ka na gane so shi ne asalin ƙauna.
Masoya, ku saurare mu a cikin waƙa ta huɗu domin jin yadda ta kasance.